Mun sha kawo hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu tabbatattu da suke nuna cewa ba a yi wa gwamnati nasiha akan mimbari. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yi wa shugabanni magana akan mimbari. Ba a yi wa shugaba nasiha akan mimbari. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisansa ingantattu ya yi umarni cewa a keɓance da shugabanni idan za a yi musu nasiha. Shugaba ana yi masa nasiha, amma addinin musulunci sai an keɓance da shi, domin annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ya yi umarni da haka. Mu kuma duk abin da ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba abin da muke cewa sai sami'na wa ata'na, domin Allah ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su fa mu'minai idan aka kira su zuwa ga aiki da maganar Allah da aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba sa ja in ja, ba sa ja in ja, ba sa tirjiya, ba sa girman kai, ba sa taurin kai in dai an kira su zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayoyin Alkur'ani. To shi yasa mu muka ce mun ji mun bi. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ce ba a yi wa shugabanni nasiha akan mimbari sai an keɓanta da su, to shi kenan mun ji mun ji mun ji mun karɓa mun yi biyayya. Amma waɗannan 'yan Saruriya, 'yan uwa musulmi, sai suka tirje, suka yi taurin kai, suka ƙi, suka ce wannan hadisai na manzan Allah ba su dace da garinsu ba. Haka suke cewa idan aka ba su waɗannan hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce ga abin da manzan Allah ya ce, sai su ce ai su suna ƙasar Najeriya ko su suna ƙasa kaza, ba za su iya aiki da waɗannan hadisai ba, ko kuma yanayin da suke ciki a ƙasar su bai ba su damar su yi aiki da waɗannan hadisai ba. To ƴan uwa musulmi, amsar da za a bayar akan ita wannan shubuha, idan wato hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ana aiki da su ne gwargwadon ƙasashe, gwargwadon yanayin ƙasashe, sai ya zamana kenan wato kowa yana da damar ma idan aka ba shi hadisi ya ce wannan hadisin bai dace da ƙasata ba. A baka hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarara ya ce kaza, sai ka ce a'a, bai dace da ƙasata ba, bai dace da yanayin da nake rayuwa a kansa ba. Yan uwa musulmi, duk inda muke a duniya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Duk inda kake, a Najeriya kake ko a Saudiya kake, duk inda kake rayuwa a ƙasa ta musulunci da ake aiki da shari'a, ko ƙasa ce ta constitution, ko ƙasa ce ta maguzanci, ko ƙasa ce ta almaniyanci, duk ƙasar da ka tsinci kanka, to Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku kuskura ku mutu, kada ku kuskura ku koma ga Allah face kuna masu sallamawa ga duk wani umarni da Allah ya yi muku ko manzon Allah ya yi muku, kuna masu miƙa wuya ga addinin Allah baki ɗaya. To ƴan uwa musulmi, bayan haka sannan mu ce wai ƙasar Najeriya ce ba za ta ba mu damar aiki da waɗannan ƙa'idoji ba na waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yayi umarni da su. Ƴan uwa musulmi, idan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata, to babu zancen wani yanayi kuma, babu zancen wani yanayi, babu wayo, babu dabara. Wayo da dabara shine abin da hadisin manzon Allah ya nuna. Mu fa ba mu da wayo sai abin da manzon Allah ya ce da mu sallallahu alaihi wasallama. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar a hadisi, to wannan muna ganin shine wayo, shine iyawa, shine dabara. Amma duk wanda ya ga yana da wayan da ba hadisin manzon Allah ba, to a yi mu gani, a yi mu gani, kamar yadda Bahaushe yake cewa duk wanda ya ga yana da wayo, yana da fahimta, yana da azanci, yana da wato ƙoƙari, yana da gano al'amura, zai dogara akan tunaninsa ba akan hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to a yi mu gani. ‘Yan uwa musulmi,